الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستنى بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba mu gushe ba muna cikin tafsirin Suratul Baqara, ta yadda za mu tashi a aya lamba ta 253, inda Allah mai girma da ɗaukaka ke cewa: tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat, wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus, ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Ibn Kathir ya ba wannan aya maudu'i da cewa tafdilu ba'dil anbiya'i ala ba'din, fifita shashin annabawa bisa shashi. Ainihin fifiko tsakanin halittun Allah subhanahu wa ta'ala abu ne tabbatacce. Maluma suna cewa fifiko ya kasu kashi biyu: akwai at-tafdilul mutlaq, akwai kuma at-tafdilun nisbi. Ma'ana akwai abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita su tun fil azal. Suna kawo misalai a kowane abubuwa. Misali, idan ka ɗauki ƙasa ita kanta, wurare, Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita wuri bisa wuri, ya fifita gari bisa gari. Misali, a doron ƙasa ga baki ɗaya, Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita Makka akan sauran garuruwa ga baki ɗaya. Sa'an nan ya zo abin da yake biyo bayan Makka wajen fifiko ita ce shine garin Madina. Sa'an nan abin da yake biyo bayan Madina shine Palestine. Kun ga a wurare ga baki ɗaya babu inda Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita fiye da waɗannan wurare guda uku. Amma baicin haka sauran wurare ga baki ɗaya daidai suke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tushaddu rihala, bi ma'ana ba a ɗaukan ainihin anniyan tafiya mai tsayi sai zuwa Makka ko Madina ko Baitul Muqaddas. To kun ga a wurare kenan. To a sauran garuruwa kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita ainihin masallatai. To haka nan a zamunna, cikin watanni 12 nan da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi, Sai Allah ya zaɓi wata guda ɗaya daga ciki sai ya fifita. Watan da muke ciki watan azumi kenan. A cikin watan azumin ma wanda yake ɗauke da kwana 30 ko 29, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita wasu kwanuka kan wasu, ya fifita goman ƙarshe kan sauran kwanakin watan azumi baki ɗaya. To a goman ƙarshen ma sai Allah ya zaɓi dare guda ɗaya wanda ya fifita ta kan sauran darare baki ɗaya, ita ce Lailatul Qadri. To sa'an nan a cikin wuni Allah Maɗaukakin Sarki sai ya zaɓi ranar Juma'a, ya fifita wannan rana kan wunainai baki ɗaya. To haka nan cikin annabawa da manzanni Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi fifiko a tsakaninsu. Allah yana cewa tilkar rusulu, waɗancaninka manzanni, faddalna, mun fifita, ba'dahum, shashinsu, ala ba'din, a bisa shashi. Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita manzanni guda 313 nan, ya fifita wasu akan wasu. Bi ma'ana bai sanya matsayinsu ga baki ɗaya ɗaya ba, a'a, cikin hikimansa sai ya fifita wasu bisa wasu. Minhum, daga cikinsu akwai man kallama Allahu, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa magana babu ainihin shamaki. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari yadda yake wahayi zuwa ga manzanninsa. A can ta ƙarshen Suratu Shura Allah Ta'ala yana cewa wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursila rasulan fayuhiya bi iznihi ma yasha. Mana Allah Ta'ala yana cewa bai dace ba ga mutum Allah ya yi masa magana kai tsaye gaba da gaba, face a bayan hijabi. Mana baka ganinsa amma kana jin maganansa. Ko ya saukar da wahayi kanka, ya turo mala'ika Jibril kamar da yake turowa kan manzanni. Mala'ika Jibril ko ka ji sautinsa ko ya zo maka a ainihin siffa na bil'adan ya baka wahayi. To ala kulli halin, Allah Maɗaukakin Sarki cikin annabawansa 24,000 nan sai ya zaɓi manzanni daga cikinsu guda 313, ya fifita su kan sauran annabawa ga baki ɗaya. Cikin manzanni 313 ɗin kuma sai ya zaɓi guda biyar a cikinsu ya fifita su kan saura. Su ne waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake ba mu labarinsu a cikin Suratul Ahzab, inda yake cewa wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Mana da kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da Annabi Ibrahim, da Annabi Musa, da Annabi Isa, da Annabi Nuhu, mana ku biyar ɗin nan na fifita ku kan sauran manzanni ga baki ɗaya. Kenan idan aka tambaye ka su wane ne suka fi daraja cikin halittun Allah gabaki ɗaya, sai ka ce annabawansa 24,000. Cikin annabawansa kuma su wane ne suka fi daraja, sai ka ce manzanninsa 313. Cikin manzanninsa kuma su wane ne suka fi daraja, sai ka ce ulul azmi guda biyar. Manzanni guda biyar ɗin nan su suka fi sauran manzanni baki ɗaya daraja. To a cikin manzanni guda biyar wanda ake kira da ulul azmi minar rusul, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi guda ɗaya ya fifita shi kan sauransu baki ɗaya. Shine Allah Ta'ala yake cewa wa rafa'a ba'dahum darajat. Allah ya ɗaukaka darajan shashinsu kuma bisa shashi. Kenan sai ya zamanto idan aka tambaye ka wane ne mafifici cikin halittun Allah gabaki ɗaya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk cikin halittan Allah Subhanahu wa ta'ala babu wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa matsayi da daraja da ɗaukaka Irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As-Sa'di yana cewa a cikin tafsirinsa, yana daga cikin umurul i'tiqad, ma'ana abubuwan da za ka ƙudura a zuciyanka wanda za ka gamu da Allah da shi, shine ka ƙudura cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine mafifici cikin halittun Allah gabaki ɗaya. Wannan shine i'tiqadi salimi ingantacce. To a nan ya kamata mu ɗan tunatar da juna kan wata mas'ala wacce take da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ita ce mas'alan aƙida. Abinda za ka ƙudura a zuciyanka ka gamu da Allah da shi ɗin nan ba abin wasa ba ne, saboda kuɓutanka da tsiranka ranar tashin alkiyama ya danganta ne da abin da ka ƙudura a zuciyanka ka mutu a kai. A cikin Suratu Shu'ara Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Allah ta'ala yana cewa ranar tashin alkiyama dukiya da 'ya'ya ba za su amfane ka ba, ba za su yi amfani ba kwata-kwata, sai wanda ya zo wa Allah subhanahu wa ta'ala da kubutacciyar zuciya. Maluma suka ce mecece kubutacciyar zuciya? Ita ce ma'abociya aƙida ingantacciya. Idan ka duba muhimmancin aƙida, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da manzanta, bai karantar da komai ba sai aƙida. Sai shekaru 13 manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi a cikin Makka, babu abin da yake karantarwa sai tauhidi, sai aƙida, abin da za ku ƙudura a cikin zukatanku. To a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da cewa ya fifita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a kan halittu ga baki ɗaya. In dai mutum taliki ne, idan aka ce al'alam talikai, in ka cire Allah subhanahu wa ta'ala, to dukkan abin da ka sani sunan shi alam, taliki ne. To cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta ga baki ɗaya, in ka cire kansa shi Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ne mafifici. Wannan babu jayayya a kai, babu tantama. Wanda bai yi imani da haka ba kuma, to a cikin aƙidansa akwai ainihin gibi. To amma wannan daraja ga baki ɗaya da Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai fidda shi kasancewansa bawa ne daga cikin bayin Allah ba, bai fidda shi kasancewansa mutum ne, abubuwan da ke faruwa kan mutane ga baki ɗaya yana iya faruwa a kansa. Shine idan kana karatun Alkur'ani za ka iske wurare da yawa Allah subhanahu wa ta'ala yana kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da bawa. A cikin Suratul Baqara Allah ta'ala yana cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mithlihi. Kun ga nan Allah subhanahu wa ta'ala ya kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da cewa bawanmu. In kun kasance kuna kokonto bisa ga abin da mun ka saukar akan bawanmu, in ka duba tafsirai ga baki ɗaya sai ka ga an ce maka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan a Suratul Baqara kenan. In ka je gaba kaɗan, misali Suratul Isra, sai ka ga Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa. Wa Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauka ya hawar da shi samaniya? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce abdihi, bawansa. In ka je gaba kaɗan a Suratul Kahfi, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Ma'ana yabo da godiya sun tabbata ga Allah wannan da ya saukar da littafi akan bawansa. Wane ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ka je gaba kaɗan a Suratul Furqan, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi.
Liyakuna lil alamina nadhira. In ka gangara ka je cikin Suratul Jinni, sai ka ga Allah Ta'ala yana cewa wa annahu lamma qama Abdullah. Kun ga sai Allah ya kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da cewa bawansa. Matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan, bai shige matsayi na ubudiyya ba, na bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da ya kamata ya wajaba dukkan wani musulmi ya kudura a cikin zuciyarsa. Darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya sanya wa wannan daraja iyaka. Iyakanta shine bawan Allah ne. Babu wani daraja da za ka danganta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi ka danganta masa bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne, ya juzu fi haqqihi ma ya juzu fi sa'iril bashar. Yana halatta ga haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faru da shi abin da ke iya faruwa ga sauran halittu ga baki ɗaya. Manzon Allah yana farin ciki, yana fushi, yana dariya, yana bacci, yana ci, yana sha, dukkan abubuwan da ke faruwa ga bil'adan na kamala yana faruwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai dai annabawa ga baki ɗaya Allah ya kare su da ƙasƙanci. Babu wani abu na ƙasƙanci wanda yake faruwa da annabi cikin annabawan Allah ga baki ɗayansu. Ba ka kama su da ƙarya, ba ka kama su da saba alkawari, ba ka kama su da dukkan wani abu wanda a cikinsa akwai rashin mutunci, saboda su kamilallu ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya tanaje su domin ya aiko su wajen halittunsa. To amma al'awaridul bashariya ga baki ɗaya tana faruwa da annabawan Allah subhanahu wa ta'ala ga baki ɗayansu. Shine a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka cewa al'ummanka, qul innama ana basharun mithlukum. Lallai ka ce musu ni mutum ne kwatankwacinku, ni mutum ne kwatankwacinku. Ai bi ma'ana ya juzu fi haƙƙi ma ya juzu fi haƙƙikum. Abinda ke faruwa da ku yana iya faruwa da ni. Bambancin mu dai yuha ilayya, ana yi mun wahayi, ku ko ba a yi muku wahayi. Hatta wannan a cikin kasidansa Alburda yana cewa fa mablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Ma'ana matikan abin da aka sani kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dai shine mutum ne kaman kowa, amma shine mafifici daga cikin halittun Allah gabaki ɗaya, shine mafifici. To saboda haka shige gona da iri wajen ƙudurta fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya daga cikin abin da addini ya karantar. Baya daga cikin abin da addini ya karantar. Ya tabbata maluma sun ƙarrara cewa manzanni suna iya aikata kuskure amma ba da anniya ba, amma nan take Allah subhanahu wa ta'ala yake musu gyara, abinda zai gwada cewa su mutane ne. Sura musamman a cikin Alkur'ani Allah ya saukar wacce ake kiranta da Suratul A'ma, ma'ana suran makaho. Allah ta'ala yana cewa abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma wa ma yudrika la'allahu yazzakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma 'alayka alla yazzakka wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Kisa ya tabbata cewa akwai wani makaho wanda ake kiransa Abdullahi ibn Ummi Maktum. Ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin shungurla da wasu mutane. Manzon Allah yana kiransu zuwa ga addinin musulunci. To kasancewan shi makaho ne, bai san halin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ciki ba. Sai yana kiransa yana cewa ya Muhammad, allimni mimma allamaka Allah. Mana ya kai Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ka Sanashe ni daga abin da Allah ya sanashe ka. Sai manzon Allah bai kula shi ba. Manzon Allah ya shugultu da wasu manyan mutane da yake ƙoƙarin su shigo cikin addinin Musulunci. Sai manzon Allah ya ɗauke kai. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan aya. Ya ce, abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Ya murtuke, ya juya baya saboda makaho ya zo masa. Kun ga anan Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah Maɗaukakin Sarki yake ce masa, waɗanda ba su da ainihin anniyan imani, ba su da ainihin anniyan binka, da su kake shugultuwa, ka bar wanda ya zo maka yana da kwaɗayin imani, yana so ya yi imani. Shine daga baya a duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gansa, sai ya kusatar da shi, ya ce, maraba da wanda Allah ya zarge ni a sanadiyansa. To kun ga ashe manzannin Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah Maɗaukakin Sarki yana iya ainihin faɗakar da su. To idan mun fahimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafifici cikin halittu ga baki ɗaya, to mu saukar da shi a matsayin da Allah ya saukar da shi. Wannan shine addini ingantacce. Amma idan ka ce za ka shige gona da iri da shi, ka kai shi wani matsayi wanda bai dace da shi ba, to wannan ka yi tsokana mai girma. Manzon Allah da kansa kafin ya bar duniya sai da ya mana kashedi, ya ja kunnuwanmu, yake cewa, la tutruni kama atratin nasara ibn Maryam. Mana kada ku shige gona da iri da ni kamar yadda nasaru suka shige gona da iri da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wasu suka ce shi Allah ne, wasu suka ce shi ɗan Allah ne, wasu suka ce kuma shi da Allah ne suke tafiyar da ainihin duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku yi haka. Fa inna ma ana Abdullahi wa rasuluhu, ni bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ku ce bawan Allah kuma manzon Allah. Kun ji iyakan matsayina kenan. Saboda haka ba a ɗaukan haƙoƙin Allah Subhanahu wa ta'ala a danganta shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai da niyyan girmama shi. Dukkan yadda ka kai ga girmama shi ba za ka iya ba. Allah ya riga ya riga ka. Wanda sunan shi ma kawai Allah ya hana ka kira ƙarara, ka kira sunan annabi ka ce Muhammad ƙararan nan hananne ne. Idan ka duba Ƙur'ani a cikin Suratul Furqan, Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kada ku sanya kiran manzon Allah a tsakaninku kamar yadda shashin ku ke kiran shashi. In dai kai mumini ne, ba za ka zo ka kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sunan shi ƙarara ba. Sai ga Allah ma a cikin Alkur'ani yana ladabtar da mu, yana kiransa da ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. Kun ga wannan duka girmamawa ce daga wajen Allah Subhanahu wa ta'ala ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma wannan ba zai sanya ka ka ainihin ɗauki wasu haƙoƙin Allah ka ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Idan ka aikata haka, ko kai wane ne, ka aikata shirka. Misali, Allah Subhanahu wa ta'ala ya keɓanta da ainihin sanin gaibi, mana abubuwan da suka faku, abubuwan da za su faru gobe, ko abubuwan da za su faru ɗan anjuma kaɗan. Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ya sani, babu wani wanda ya sani. Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa, qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardil ghaiba illa Allah. Ma'ana babu wani a cikin sama ko cikin ƙasa wanda ya san gaibu sai Allah Subhanahu wa ta'ala. To idan ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu, baka girmama shi ba wallahi, ka kaskantar da shi, saboda ka ƙaryata abin da ya zo da shi. Saboda shi da kanshi ma yana cewa, qul la amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi.
Cikin wannan aya manzon Allah da kansa ya tabbatar da cewa bai san gaibi ba. Kenan baya daga cikin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka danganta masa sanin gaibi. To haka nan daga cikin abin da ya yaɗu a tsakaninmu, ya kamata mu san cewa baya daga cikin girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ka ce an halicci duniya da lahira da mutane da aljannu ga baki ɗaya domin shi. In ka faɗi haka baka girmama shi ba, saboda ka ƙaryata aya a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratul Zariyat Allah ta'ala yana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai domin su bautata mini. Kenan ka ce an halicci duniya da lahira don manzo, wannan akwai babban kuskure a ciki, ba girmama shi ba ne. Girmama shi shine ka gaskata Alƙur'anin da ya zo da shi. Allah ya ce ban halicci mutane da aljanu ba sai domin su bautata mini, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce alhikmatul ilahiyya fi khalqil jinni wal insi, hikiman Allah subhanahu wa ta'ala wajen halittan mutane da kuma aljanu. Hakanan baya daga cikin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rantsuwa da shi. Ba a rantsuwa sai da Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ya yaɗu a cikinmu za ka ga mutum ya ce maka na rantse da Allah da annabi. To ba a rantsuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la tahlifu bi abaikum, man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Hadisi ingantacce. Manzon Allah ya ce kada ku rantse da ubanninku, wanda ya zam zai yi rantsuwa to ya rantse da Allah ko ku yayi shuru. Da Allah kawai ake rantsuwa, ba a rantsuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baya daga cikin girmama shi. Hakanan kuma baya daga cikin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama neman taimako daga gare shi. A cikin addu'o'inka ka nemi taimako daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba girmama shi ba ne, saboda babu wanda ya isa ya baka ko ya hana ka sai Allah shi kaɗai. Saboda Allah shi ne yake da malakutu kulli shay'i, shi ne mamallakin dukkan wani abin da ka sani, dukkan wani abin da ka tuna ko ka gani ko ka ji yana ƙarƙashin malakutin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka a wajensa ake neman taimako. Walillahi khaza'inu samawati wal ard, taskan sama da ƙasa gabaki ɗaya a hannun Allah yake, ba a neman ta ga hannun kowa sai a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan ka surka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin addu'o'inka yana daga cikin saɓawa Allah, kuma saɓo mai girma, sabon da in ka mutu a kai Allah ba zai maka gafara ba, saboda ka ɗauki haƙƙinsa ka ba wa waninsa. Hadisi ingantacce a cikin Sunanu Tirmidhi, wani ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce masa ma sha Allahu wa shi'ta, abinda Allah ya ga dama ka ga dama kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ke faruwa. Rawi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fushi, fushi mai tsanani, sai ya ce a taj'aluni lillahi niddan, kana sanya ni kishiya ga Allah? Qul ma sha Allahu wahdahu, ka ce abinda Allah ya ga dama shi kaɗai. Ni bana da ainihin nufi cikin abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama. To kun ga a cikin wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi inkari ga wannan sahabi inda ya ce masa ataj'aluni lillahi niddan, za ka sanya ni kishiya ga Allah? Domin ƙur'ani ya tabbatar da cewa Allah shi ne kawai yake nufin faruwan komai a doron ƙasa, amma ba ni ba. Saboda haka ka ce abin da Allah ya ga dama shi kaɗai shi ne yake faruwa, amma ni Babu hannuna, babu ƙafata cikin ayyukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. To irin waɗannan abubuwa, 'yan uwa, yana da kyau mu lura da su ƙwarai da gaske. Soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi ne. Ba za ka taɓa shiga aljanna ba in ba ka son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda ka gani a aljanna masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda ka ga yake kallon gabas masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kenan yana da kyau mu nisanci kuma zarge-zargen junayenmu da muke yi na cewa wasu maƙiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Babu kalma wacce ta fi muni, ta fi girma da ka jefi musulmi da cewa baya son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu kalman da ta fi wannan muni. Saboda idan ka ce baya son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, daidai yake da ka kafirta shi. Saboda kafuri shine wanda baya son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma musulmi mumini masoyi ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To ya ake gane ƙaunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Akwai dalilai. Saboda soyayya tana bayyana ne cikin ayyuka, ba a harce take ba. Na isa in ce ina son ka, amma a cikin zuciyata ba na ƙaunanka. Me ke gwada haƙiƙanin ƙauna shine ayyuka. Ƙur'ani ya tabbatar da cewa in dai ana ƙaunan Allah da manzonsa, to bin manzon Allah ne. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Maluma suka ce Allah yana cewa in kun kasance kuna son Allah, to ku bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don dukkan mai son Allah to yana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Allah ka ba mu iko. Ga baki ɗayan mu masoya ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ƙudura cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafifici cikin halittu ga baki ɗaya, wannan aƙida ce kamar yadda wannan aya ta karantar da mu. A ina za mu fahimci haka? Inda Allah ya ce wa rafa'a ba'dahum darajat. Lokacin da Allah ya ce tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, waɗancaninka manzanni mun fifita shashin su bisa shashi. Minhum man kallama Allah, daga cikinsu akwai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya yi wa magana. Sai Allah ya ce wa rafa'a ba'dahum darajat, sai ya ɗaukaka darajojin shashinsu kuma. In ka duba tafsirai ga baki ɗaya sai ka ga an ce maka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Duk tafsirin da ka duba za ka ga an ce maka wa rafa'a ba'dahum darajat ɗinnan ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka ainihin darajansa, kasancewan shi shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzantakansa gamammiya ce. Gabanin shi ana turo kowane manzo ne ga al'ummansa, amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai aka turo shi wajen mutane ga baki ɗaya. Kun ga fifiko da daraja na farko kenan. Sa'annan kuma sai aka rufe ainihin manzantaka bayan shi. Bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama babu kuma wani manzo. Dukkan wani wanda ya zo ya ce shi manzo ne bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama maƙaryaci ne. To kun ga warfa'a ba'dahum darajat. To cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala, cikin 'ya'yan Adam, Allah maɗaukakin sarki ya yi wa Annabi Musa alaihi salatu wassalamu magana. Kun ga ya ce minhum man kallama Allah. Daga cikin manzannin nan akwai waɗanda Allah ya yi wa magana. Idan ka duba Ƙur'ani ga baki ɗaya, babu inda za ka iske Allah ya yi wa wani magana sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah ta'ala yana cewa wa kallama Allahu Musa taklima. Sa'annan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama magana ba tare da ainihin wasitan mala'ika Jibril ba. Ma'ana kai tsaye Allah ya yi wa Annabi Musa magana.
Kai tsaye Allah ya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama magana lokacin da ya yi Isra'i da Mi'raji ya karɓo sallah. Saboda kun ga wajabcin salloli biyar ɗin nan ba mala'ika Jibrilu ne ya sauko da su ba. Allah Maɗaukakin Sarki gayyatan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi, ya je karɓo waɗannan salloli. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taka wani matsayi wanda babu wani halitta daga cikin halittun Allah wanda ya taka wannan matsayi. A cikin Suratun Najmi Allah ta'ala yana cewa inda sidratil muntaha. Kun ga almuntaha ƙarshen mataki kenan. A nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya karɓo ainihin sallah ya zo da shi. Wannan mataki mala'iku ma ba sa isa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isa. Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta ainihin salloli a kansa ya gangaro. To a nan za mu fahimci cewa daga cikin siffofin Allah subhanahu wa ta'ala akwai tabbatar masa da magana. Amma ya yake magana? To wannan ba mu sani ba, shi ya bar wa kansa sani. Amma yana magana ala sifatin la'iqati bihi, yana magana ne irin maganan da ta dace da girmansa da buwayansa da ɗaukakansa. Idan ka ce za ka yi karambani ka siffanta irin maganan Allah subhanahu wa ta'ala, za ka hallaka, saboda ba za ka gane ba. Hakanan in ka ce za ka yi karambani ka kore siffan magana ga Allah subhanahu wa ta'ala, nan kuma ka fi kowa hallaka, saboda ka ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Mecece mafita? Allah subhanahu wa ta'ala yana magana, amma irin maganan da ta dace da shi ban sani ba, baka sani ba, bai sani ba, babu wanda ya sani. To shine Allah subhanahu wa ta'ala babu wanda ya taɓa ganinsa. Wasu suna shige gona da iri su ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah lokacin da ya tafi Isra'i da Mi'raji. Allah ba a ganinsa a rayuwar duniya. Hadishi ingantacce a cikin Sahihu Muslim, Nana Aisha tana cewa man za'ama anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad iftara ala Allahi kadiban. Nana Aisha matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama take cewa dukkan wanda ya riya cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ga Ubangijinsa, to hakika ya kaga wa Allah ƙarya. Me take nufi? Tana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai ga Allah ba, amma Allah ya yi masa magana. Ka duba Suratul A'raf, ka duba Suratul An'am tukunna gabanin mu je A'raf. Allah ta'ala yana cewa la tudrikuhul absar, mana idanuwa ba za su iya kallonsa ba. Kun ga anan Allah Maɗaukakin Sarki ya kore ainihin kallonsa ga idanuwa ga baki ɗaya. A cikin Suratul Araf, kisan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya turo shi wajen Fir'auna, sai ce qala rabbi arini anzur ilaika. Annabi Musa ya ce ya Allah, ina son ganinka. Sai Allah ya ce masa lan tarani, ba za ka iya kallona ba, saboda ban halicci ainihin halitta na da siffan da za su iya kallona ba, saboda haka ba za ka iya kallona ba. Amma walakin unzur ilal jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanaka inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Sai da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce ya Allah, ina son kallonka. Sai Allah ya ce masa ba za ka iya kallona ba, amma dubi wannan dutse, idan dutsen ta tabbata a yanayinta to za ka kalle ni. A lokacin da hasken Allah ya bayyana ga wannan dutse, sai hasken Allah ya rugurguza dutsen gabaki ɗaya.
Kallon dutsen da Annabi Musa ya ga yadda ta rugurguje, sai ya faɗi sumamme. Lokacin da ya farka daga sumansa sai ya ce, ya Allah na tuba, na kasance daga cikin masu miƙa wuya gare ka. Babu wani wanda ya taɓa ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Kar ka yadda ka ƙudura a cikin zuciyanka cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah. A'a, wannan ba aƙida ce ingantacciya ba. Babu wanda ya taɓa ganin Allah. To amma Ƙur'ani da hadisai ingantattu sun tabbatar mana da cewa za a ga Allah amma a rayuwar lahira, ranar tashin alkiyama. Ka duba Suratul Qiyama, sura ce musamman da Allah ya sanya wa suna da suran tashin alkiyama. A cikin wannan sura sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kasa fusaku zuwa kashi biyu. Yake cewa wujuhun yawma idhin nadiratun ila rabbiha nazira. Allah ta'ala yana cewa a wannan wuni akwai wasu fusaku masu ainihin ƙyalli, masu sheƙi, masu walƙiya. Alamun rahama ga baki ɗaya ya bayyana ga waɗannan fusaku, fusakun muminai kenan. Sai Allah ya ce ila rabbiha naziratun, zuwa ga ubangijinsu su masu kallo ne. Kun ga a cikin wannan aya Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da cewa muminai za su gan shi ranar tashin alkiyama. Hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innakum satarawna rabbakum yawmal qiyamati sahwan kama tarawna shamsa fi kabidis sama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa za ku ga ainihin Ubangijinku ranar tashin alkiyama a fili kamar yadda kuke kallon rana a tsakiyar samaniya. Hadishin nan ya tabbata, babu kokonto a ciki. To ko da wasu suna kokonto kan wannan hadishi, kun ga babu kokonto cikin ayan da mun ja. Wujuhun yawma idhin nadiratun ila rabbiha naziratun. Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi. To amma ba kowa ne yake ganin Allah ba, sai mumini, sai ɗan aljanna. Saboda Allah ta'ala ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Lallai ka sani kafurai ranar tashin alkiyama ababen shamakacewa ne gami da kallon ubangijinsu. Kun ga waɗannan ayoyi ga baki ɗaya sun tabbatar mana da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ana kallon sa ranar tashin alkiyama. A cikin Suratu Yunus Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa lillazina ahsanul husna, sai ya ce wa ziyada. Ga waɗanda sun ka kyautata ayyuka a rayuwarsu na duniya suna da sakamako mai kyau wanda shine aljanna. Sai Allah ya ce wa ziyadatun, da kuma ƙari. Maluman tafsiri suka ce menene wannan ƙari? Shine suka ce kallon Allah subhanahu wa ta'ala ranar tashin alkiyama. Yana da kyau ka ƙuduru cewa a duniya ba a kallon Allah Maɗaukakin Sarki, amma a lahira ana kallon Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce aƙidan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bar al'ummansa a kai. Kenan kada ka yi ƙoƙarin korewa, saboda baka fi Allah sanin kansa ba. Yan uwa, yana da kyau mu riƙa tsayawa kan inda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsayar da mu, shine tsira, shine kuɓuta. A duk lokacin da ka ce za ka fita cikin ainihin nassi na Alƙur'ani ko nassi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu, wallahi halaka kawai za ka yi, ba za ka kuɓuta ba. Saboda idan ka ce za ka yi ƙoƙarin kore nassi, da wa kake jayayya? Da Allah. Saboda wa ya saukar da nassi, wa ya saukar da Alƙur'ani? Allah ne. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu a matsayin wahayi suke. Idan aka ce maka ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, sa'an nan abin kuma ya tabbata, don bai dace da abin da ranka yake so ba ka kore, to da Allah kake yaƙi. Saboda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ma wahayi ne.
Dukkan abin da manzon Allah ya faɗa babu ra'ayinsa a ciki. Allah shi ya tabbatar mana da haka. Ka duba Suratun Najmi, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa. Manzon Allah baya furuci a bisa son ransa. In kaga yayi furuci, to in huwa illa wahyun yuha, wahayi ne aka yi masa, sa'annan shi kuma ya isar. Baya furuci a bisa son ransa. To Allah ka ba mu iko da daman biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma yadda da abin da ya zo da shi. Sai Allah ta'ala ya ce: wa ataina Isa ibn Maryam albayyinat. Wa ataina, mun zake wa Isa, annabi Isa ibn Maryam, dan Maryam, albayyinat, ayoyi bayyanannu. Ana danganta annabi Isa alaihi salatu wassalam zuwa ga Nana Maryamu saboda Allah ya halicce shi ne da kun fayakun. Allah bai halicce shi da uba ba. Ikon Allah subhanahu wata'ala, wannan yana bayyana mana Allah mai aikata abin da ya ga dama ne, saboda Allah ya kasa ainihin halittunsa kashi-kashi. Akwai wanda Allah ya halicce shi ba uwa ba uba, shi kaɗai ne, annabi Adam alaihi salatu wassalam, abul bashar. Allah ya halicce shi daga yumɓu, ba uwa ba uba. Akwai kuma wanda Allah subhanahu wata'ala ya halicce ta da uba amma babu uwa, tana da asali, Hawwa'u kenan. Asalinta shine annabi Adam alaihi salatu wassalam, amma ita kuma ba mace ce ta haife ta ba. Bayan ita, dukkan wanda ka gani a doron ƙasa mace ne ta haife shi. Bayan Hawwa'u, dukkan wanda ka gani to ya zo ne daga mace. To akwai wanda Allah subhanahu wata'ala ya halitta daga mace amma babu uba, shine annabi Isa alaihi salatu wassalam. Allah yana cewa: inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Misalin annabi Isa alaihi salatu wassalam a wajen Allah kamar misalin annabi Adam ne. Allah ya halicce shi daga yumɓu, sa'annan ya ce masa kasance, sai ya kasance. Kun ga annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah ya halicce shi daga mace amma babu uba. Wannan yana gwada maka Allah mai aikata abin da ya ga dama ne. Saboda mutum a iya fahimtansa zai ce mace ba ta iya aihuwa sai da namiji. Shine hatta ita Nana Maryam alaihi salam, lokacin da mala'ika Jibril ya zo mata da labarin cewa za ta ainihin aihu, sai ta yi mamaki, ta ce: ta ƙaƙa zan aihu walam yamsasni bashar, namiji bai shafe ni ba, ta ƙaƙa zan aihu, ta ƙaƙa zan samu ɗa? Kun ga abin da ta ce kenan. Sai ce mata: ƙala kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha. Haka Allah yake, yana aikata abin da ya ga dama, ba dole sai namiji ya shafe ki sa'annan ki samu ɗa ba. Nan take ta cikin annabi Isa alaihi salatu wassalam, nan take kuma ta haife shi. Shine maluma suke cewa: walau sha Allahu la'amtarahu imtara. Da Allah maɗaukakin sarki ya ga dama ma, da zai saukar da shi ne kacokan daga samaniya. Idan ya ga daman aikata haka, zai aikata. To sa'an nan kashi na huɗu su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya halicce su daga uwa da uba, sauran mutane gabaki ɗaya kenan. Shine cikin Alkur'ani ba inda dukkan inda kaga an kira sunan annabi Isa alaihi salatu wassalam, to sai a danganta shi ga Nana Maryam. Allah ya ce: wa ataina Isa ibn Maryam albayyinat. Mun zake wa annabi Isa alaihi salatu wassalam albayyinat, ayoyi bayyanannu, waɗanda ko kai wane ne idan ka gani za ka yi imani da shi, sai idan ba ka da rabo cikin imani. Saboda annabi Isa alaihi salatu wassalam yana iya tayar da mutum matacce. Mutum ya mutu shekaru da yawa yana cikin kabari, ya zo ya tsaya ya ce: wani taso da izinin Allah, sai kawai ku ga ya tsago kabari ya fito. Annabi Isa ya aikata wannan. Duk cuta yadda ta kai ta kawo wajen ainihin wuyan magancewa, annabi Isa yana magance ta da izinin Allah. Allah ya ba mu labari: wa ubri'ul akmaha wal abrasa, amma bi iznillah, da izinin Allah, ba da izinin annabi Isan shi kansa ba.
Shine ayoyin da suka ka bayanan gabaki ɗaya ayoyi guda biyu ne. Aya ta farko ta zo a cikin Suratu Ali Imran, wa rasulan ila bani Isra'ila, haka ayan take ko? Anni qad jitukum bi ayatin min rabbikum, ya ce na zo muku da aya daga wajen Ubangijinku. To daga cikin ayoyin ne sai Allah subhanahu wata'ala ya lissafa, ya ce wa ubri'ul akmaha wal abrasa, ina warkar da mutum kurma wanda bai ji kwata-kwata, da na shafi kunninsa da ya fara ji. Makaho hatta wanda an ka haifa da makanta, kunga shine ake cewa samun maganinsa yana da wuya, amma Annabi Isa alaihi salatu wassalam da ya shafi ainihin fiskansa shikenan sai ya zamanto yana kallo. Kai, Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai gina abu a suran abu mai rai, sa'annan ya ce wa wannan abin ɗin tashi, abin ɗin ya tashi. Ƙur'ani ya tabbatar mana da cewa zai gina tsuntsuwa, sa'annan ya ce mata tafire, fa yakunu ta'iran bi iznillah. Sai ku ga nan take ga yumɓu a idonku ya gina ta, ga ta a ƙasa yumɓu ne, taɓo ne, amma in ya ce mata tiri bi iznillah, fire da izinin Allah, shikenan sai ta fire. Annabi Isa alaihi salatu wassalam kenan. Allah baicin wannan kuma sai Allah ya zo ya bashi wata mu'ujiza, duk abin da ka ci zai faɗa maka, da kuma abin da za ka ci gobe zai faɗa maka. Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, ina ba ku labarin abin da kuke ci da abin da kuke ajiyewa na taskokin abincinku a cikin gidaddajinku. Bai shiga gidanka ba, amma zai ce maka a gidanka kana da masara, kana da shinkafa, kana da kaza, kana da kaza, kuma hakan ne. Shine Allah yake cewa wa ataina Isa ibn Maryam albayyinat, mun ba wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam albayyinat, ayoyi bayyanannu, mu'jizozi. To shine wasu waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɓatar da su suke riƙonsa a matsayin Allah, saboda suna cewa ya aikata abin da babu mai iya aikatawa sai Allah. Hakika ya aikata abin da babu mai iya aikatawa sai Allah, amma shi ya aikata? Ba shi ya aikata ba, saboda Allah ya ce bi iznillah, da izinin Allah. A cikin Suratul Ma'ida Allah ya ce bi izni, da izinina. Kenan ashe alfa'ilul haqiqi huwa Allah, ma'aikaci na haƙiƙa na ayyukan da Annabi Isa alaihi salatu wassalamu yayi Allah ne, ba Annabi Isa ba ne. Shine a cikin Suratul Nisa Allah da kansa yana cewa lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillah. Annabi Isa alaihi salatu wassalam baya kyaman ya kasance bawan Allah ne. Saboda haka dukkan wanda yake kudura cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam Allah ne ko ba bawan Allah ba ne, to kafiri ne. Shine Allah yake kiran Yahudu da Nasara a cikin Alkur'ani da sunan kafurai. Kada ka kudura a zuciyanka cewa wanda ya mutu ba a cikin addinin Musulunci ba, kada ka kudura cewa a zuciyanka zai samu rahaman Allah. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ula'ika ashabun nar. Yana da kyau mu gyara wannan aqida tamu. Kada ka yadda wani ya zo ya ce maka a'a, da yake suna da littafi, suna da Attaura da Linjila, al'amarin suna hannun Allah. A'a, bayan saukan Alkur'ani, bayan zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, babu batun wani littafi kuma, babu kuma batun wani annabi kuma. In baka bi Alkur'ani ba, baka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, ka mutu a haka, to ba a yi maka tsammanin rahaman Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda Allah ya ce dukkan waɗanda suka kafirta, suka ƙaryata ayoyinmu, suka mutu akan haka, masu tafiya wuta ne kawai. Allah ya kira su da sunan kafurai. Saboda haka kiransu da sunan kafirai ba laifi ba ne. Domin ka ce Yahudawa kafurai ne, ba ka yi laifi ba, Allah ne kafirta su. Domin ka ce Nasara kafirai ne, ba ka yi laifi ba, Allah ne ya kafirta su. In ma baka kafirta su ba, ka ƙudura cewa su ɗinnan ba kafirai ba ne, to ka auka cikin babban zunubi wanda in ba ka tuba ba Allah ba zai gafarta maka ba. Zunubin da ka auka ciki kuma shine ka ƙaryata ayan Allah. A cikin Suratul Bayyina ba Allah ta'ala yana cewa innal ladhina kafaru, sai ya ce min ahlil kitabi. Lallai ka sani kafirai daga cikin Ahlul kitabi su ne Yahudu da Nasara. Kun ga nan Allah subhanahu wa ta'ala kafirta su yayi. Dukkan wanda bai bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba kafiri ne. Dukkan wanda bai bi Alkur'ani ba kafiri ne. Kenan imani da cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam Allah ne kafirci ne. Sai Allah ya ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus, mun karfafe shi da ruhi mai tsarki. Maluma sun kawo ma'anar ruhi mai tsarki a nan, sun kawo tafsirai guda biyu. Na farko suka ce imani. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafi Annabi Isa alaihi salatu wassalam da imani tabbatacce, babu abin da ke iya girgiza shi akan imanin sannan. Saboda imani idan ta tabbata a cikin zuciyar mutum, babu wani abin da ya isa ya girgiza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya zo da annabtaka, kafiran Ƙuraishawa suka tayar masa. Baffansa ba ya kira shi ba, ya ce kaga abin da ka jawo mana da ainihin baffaninka, mutanenka. Mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya ce masa wallahi law wada'u shamsa an yamini wal qamara an yasari ma takhallaitu amma jitu bi. Ya ce musu wallahi da za su sanya rana a ainihin dama na su kawo wata a ainihin haguna, ba zan bar abin da na zo da shi nan ba. Saboda ya riga ya tabbata a cikin zuciya. Saboda haka imani idan ta tabbata babu abin da ke iya motsa ta. Shine idan kana karanta ainihin tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a nan ne za ka fahimci ma'anan idan imani ta tabbata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya ce musu su ƙaura daga Makka zuwa Madina, domin imaninsu yadda ta tabbata ta ƙarfafa cikin zukatansu, hakanan suka fita suka bar gidaddajinsu da dukiyoyinsu da ‘ya'yayensu da duk abin da suka mallaka. In ba imani ba, babu abin da ya kai ya sanya mutum ya bar garin da aka haife sa, ya bar iyayensa, ya bar abokansa, ya bar ‘yan uwansa, ya bar dukiyansa. In ba imani ba, babu abin da ya isa ya sanya mutum ya aikata haka. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun aikata haka. In ba imani ba, babu abin da zai sanya mutum ya yaƙi uban da ya haife sa, sai imani. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yaƙi ubanninsu a sanadiyan imani. A ƙarshen Suratul Mujadala, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum bi ruhin minhu. Allah yana cewa baka iske mumini na haƙiƙa yana son mai sabawa Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za ka taɓa iske wanda imani ya tabbata a cikin zuciyansa sa'annan kuma yana soyayya, yana ƙaunatayya da waɗanda suke yaƙi da Allah da manzonsa ba. Sai Allah ya ce ko da su ɗin sun kasance ubanninsu ko ku ‘ya'yayensu ko ku dangoginsu, ba za ka iske su suna soyayya tsakaninsu ba. Shine za ka iske daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wanda ya kashe mahaifinsa domin imani kawai. A yaƙin Badar akwai wani sahabi da ake kiransa Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, ya halarci yaƙin Badar amma a sahun muminai. Sa'an nan mahaifinsa wanda ake kira da Al-Jarrah shi ma ya halarci ainihin yaƙin Badar amma a sahun kafurai. Shikenan sai mahaifinsa Al-Jarrah yana nemansa zai kashe shi.
Ya fito wa Abu Ubaida ta nan, Abu Ubaida ya kauce masa ya gudu ta nan, ya bisa ta nan, ya gudu ta nan. Kawai sai Abu Ubaida ya fille kansa, mahaifinsa ne kuma. Babu abin da zai sanya wannan sai imani. Kun ga Abu Ubaida ya yi ta kakkauce masa, amma domin ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala ya fille kansa. Babu abin da zai sanya mutum ya aikata haka sai wanda imani ya tabbata a cikin zuciyansa. Shine nan take Allah ya masa albishir da aljanna. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce asharatun fil janna, akwai mutane 10 'yan aljanna ne. Daga cikinsu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abu Ubaida Amiru ibn Jarrah, da Abu Ubaida Amiru ɗan Aljarrahu. To yana da kyau kuma mu kyautata wata aƙida a wannan babi. Kada ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yake ba da aljanna. A'a, Allah shi yake ba da aljanna, amma ba a shiganta sai ta tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana da kyau a gitta wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai da ikon baka aljanna. Babu wani wanda yake da iko ya baka aljanna sai Allah. Ba Allah yana ce masa innaka la tahdi man ahbabta, lallai kai baka shiryas da wanda ka ga dama, walakin Allah yahdi man yasha, Allah shi ke shiryas da wanda ya ga dama. Mu kyautata wannan aƙida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai da ikon ba da aljanna, Allah shi yake da ikon ba da aljanna, amma kuma baka shiga aljanna kuma sai ta tafarkinsa. Shi ne zai kasance sanadiyan shiganka aljanna idan ka bi shi, amma ai ba shi ya baka ba. Yana da kyau a san wannan, saboda da yawa daga cikin masu waƙoƙin bege za ka ga yadda suke bayyana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin kyautayinsa akwai kyauta da aljanna. A'a, Allah shi ne yake ainihin ba da aljanna, amma ku baka shiga aljanna kuma sai ta tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ka gani tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ba mai shiga aljanna sai ta tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma bai da ikon ya ce ya baka aljanna. Ba akwai wani sahabinsa ba da ya zo ya ce masa ina so na kasance tare da kai a cikin gidan aljanna. Mai manzon Allah ya ce masa? Ai manzon Allah bai ce na baka aljannan ba, sai ya ce a inni ala nafsika bi kathrati sujud, ka taimaka mini kai kuma wajen yawaita na filfili, sai mu yi tarayya da kai a aljanna. Maluma suka ce to wannan hadisi yana tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai da ikon ya ba da aljanna, saboda aljannan ba tasa ba ce, aljanna ta Allah ce. Amma kuma duk wanda ka gani a cikinta don albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shige ta. Kana iya cewa ta ƙaƙa Annabi Adam alaihi salatu wassalam zai shiga aljanna a sanadiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ingantacce ya tabbata. Ranar tashin alkiyama, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai tashi halittu ga baki ɗaya daga cikin kaburbura, za a kora mu ga baki ɗaya, a je a tsayar da mu a inda Allah ya ga daman a yi hisabi. Sai Allah ya manta mu ga baki ɗaya, a ainihin sauko da rana ta zo daura da ƙwaƙwalenmu. Tsakanin rana da ƙwaƙwalwan bil'adan kamar taƙi guda ɗaya ne. Ku duba ranar nan yadda take da nesa da mu a nan duniya, amma kana jin ta a jikinka, kana jin ƙunanta a jikinka. To ranar tashin alkiyama za a kusatar da ita ne ta zo kusa da ƙwaƙwalwanka, tana ta farfasa mutane. To a wannan wuni tsanani zai kai ga mutane har su tuna cewa yanzu ba mu da mafita, sai mu je mu nemi ceto wajen manya-manyan annabawan Allah nan. Za mu je wajen Annabi Adam alayhi salatu wassalam, ya ce ba zai iya ba. Ya ce yau Allah ya yi fishi, fishin da bai taɓa yin irinsa ba, saboda haka ni ba zan iya zuwa gaban Allah subhanahu wa ta'ala in nema muku ceto ba. Ku je wajen Annabi Ibrahim.
E ku je wajen Annabi Nuhu. A tafi wajen Annabi Nuhu, shi ma ya ce ba zai iya ba. Shi ma ya ce ku je wajen Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Mu je wajen Annabi Ibrahim, shi ma ya ce ba zai iya ba. Ku tafi wajen Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Mu garzaya wajen Annabi Musa, shi ma ya ce ba zai iya ba. Ku tafi wajen Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Mu je wajen Annabi Isa, shi ma ya ce ba zai iya ba. Ku tafi wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan muka je wajensa sai ya ce ana laha, ana laha, ni ne wanda Allah ya tanaje ni domin na ceci mutanen farko da na ƙarshe ga baki ɗaya. A cikin Suratul Isra Allah ta'ala yana cewa asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Mana Allah ya ce zan tayar da kai ranar tashin alkiyama a wani matsayi wanda dukkan bil'adama za su gode maka. Maqaman mahmudan, dukkan wani bil'adan sai ya gode wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kun ga anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ne ya kai ya ceci mutane ga baki ɗaya a yi musu hisabi ranar tashin alkiyama. Sai ya je ƙarƙashin al'arshi ya yi sujjada, ya faɗi ainihin yabon Allah subhanahu wa ta'ala. A nan sai Allah ya ce masa, ya Muhammad, irfa ra'sak, daga kanka, yau ba ranar roƙo ba ne. Washfa tushaffa, ceci duk wanda ka ga dama za mu cece shi, tambayi dukkan abin da ka ga dama za mu baka. Babu wanda ya taki wannan matsayi sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda a ranar tashin alkiyama Allah zai ce masa, roƙe ni duk abin da ka ga dama zan baka a yau. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙi Allah ranar tashin alkiyama Allah zai yi masa, ba ma a nan duniya ba, ana maganar lahira ne ranar tashin alkiyama. Akwai wani wanda ya taki wannan matsayi? Babu. Duk yanda ka kai domin ka ce za ka bayyana wa mutane matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi. Duk abin da ka ce ga darajan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to darajansa sama da haka take. Saboda annabawan nan gabaki ɗaya ba za su samu ceto ba sai da addu'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita ce aƙida ingantacciya, aƙidan Ahlus sunnati wal jama'a. Ayoyi da hadisai gabaki ɗaya sun tabbatar da darajan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisi kawai ya kai ya bayyana darajan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Maluman sharha suke cewa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai roƙi Allah a wannan wuni a kulle wuta ga baki ɗaya, a shigar da mutane ga baki ɗaya aljanna, da Allah zai yi masa haka. Domin Allah ya ce wasal tu'ta, ka tambayi dukkan abin da ka ga dama zan baka. Sai maluma domin su bayyana wannan matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, walau sa'alahu ighlaqan nirani la aghlaqaha. Da ya tambayi Allah ya ce, ya Allah, ina so wutan nan gabaki ɗaya a kulle ƙofofinsu, halittun kan nan gabaki ɗaya ka shigar da su aljanna, to da Allah ya aikata masa haka. Akwai wani matsayi wanda ya fi wannan? Kenan dukkan wanda ka gani a cikin aljanna ya shiga ne ta tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai da ikon ya baka aljanna. In dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai baka aljanna ba, wane ne kuma zai baka aljanna? Waye taki matsayin da ya taka? To Allah ya sa mu dace, Allah ka fahimtar da mu. Shine ranar tashin alkiyama, hadishi ingantacce ya tabbata cikin as-siha. Akwai wani kogi da ake kiransa da Alkauthar. Allah yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna a'tainaka alkauthar, mun baka wani kogi da ake kira Alkauthar, bi ma'ana kogi mai yawan albarka. Dukkan wanda ya sha daga wannan kogi la yazma'u abadan, ba zai sake jin kishi ba kuma har abada. In dai kaga ka kurbi ruwan Alkauthara, to kai dan aljanna ne. Daga cikin alamun cewa za ka ƙetare siratsi lafiya shine ka kurbi ruwan Alkauthara, alhaud. To Sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan wuni sai ya ga mala'iku su zo suna ta koran wasu daga cikin masu zuwa shan wannan kogi, ruwa daga wannan kogi, suna ta koransu, ba za su samu sha ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ummati ummati, al'ummata ce waɗannan, ku bar su su sha. Sai mala'iku su ce, innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, baka san me suka kirkiro bayanka ba, bayanka sun kau daga ainihin tafarkin da ka bar su a kai. A nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce musu, suhqan suhqa, ku nisantar da su, ku nisantar da su. Saboda haka ‘yan uwa, mu yi tsayin daka wajen neman gane tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin mu bi. Saboda idan ka yadda ka bar tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka bi tafarkin wani, wallahi ba mai tsirar da kai ranar tashin alkiyama. Kun ga annabawa ma wajen wa suke tura mu? Wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabawa da manzanni, in dai Annabi Nuhu ya tura ka wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Annabi Ibrahim ya tura ka wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Annabi Musa, Annabi Isa, gabaki ɗaya suka ce ceto sai a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ake samu. Wajen wa za a samu ceto? Saboda haka dukkan wani mai hankali ƙoƙarinsa shine ya bi tafarkin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Kada ka bar tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka bi wani domin yawan iliminsa. Kakka yadda da wannan. Me za ka yi ƙoƙarin ganewa? Tafarki ingantacce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bari ka bi. Abu ne kuma mai sauƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, taraktukum alal mahajjatil bayda lailiha ka nahariha la yazighu anha illa halikun. Na bar ku bisa wani tafarki wanda wannan tafarki mai haske ne, dare da rana a wannan tafarki duk ɗaya ne. Maluma suka ce menene ma'anan haka? Suka ce ayyukan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a bautata masa da su a bayyane suke, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, babu wani abin da zai ɓoyu a ciki wanda hankalinka ba zai gane ba. Abin a bayyane yake. Shine Allah a cikin Alkur'ani yake jan kunnuwanmu, yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi. Ma'ana ya ku muminai, kada ku gabatar da maganan wani ko aikin wani akan maganan Allah da aikin Allah, ko akan maganan Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallama. Ku ji tsoron Allah, domin Allah shi mai ji ne kuma masani. Ina ganin lokaci ya ainihin ja da mu sosai, kuma bayanan da suka saura cikin wannan aya suna da yawa, to za mu tsaya a nan. Abinda za mu riƙa dai cikin gaban da muka karanta, mun tsaya a kan inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Muka ce yana da ma'ana guda biyu. Ma'anan shi na farko shine imani. Ma'anan shi na biyu kuma ruhul qudus a nan ana nufin mala'ika Jibril. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafe Annabi Isa alaihi salatu wassalam da mala'ika Jibril. Maluman tafsiri suke suna cewa yasiru ma'ahu haithu sara. Duk inda ka ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam, a wannan bigire akwai mala'ika Jibril. Shi ne kuma kaɗai cikin annabawa ya samu wannan matsayi. Duk inda ka gan shi to mala'ika Jibrilu na gefensa. Shi ne lokacin da Yahudawa suka zo kama shi, ya Allah ya da shi? Bar rafa'ahu Allahu ilai. Kun ga Allah ɗauke shi yayi daga faɗin duniya ya shigar da shi cikin samaniya. Yana raye bai taɓa mutuwa ba, to Allah zai saukar da shi ƙarshen duniya, ya zo ya rayu ya mutu kamar yadda kowa zai mutu. Amma a yanzu yana raye, yana inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye shi. To a nan za mu dasa aya. Gaban da muka karanta, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da cewa manzanninsa ya yi fifiko a tsakaninsu. Fifiko ne al-mutlak. Na manta a farkon darasi na ce muku Maluma sun kasha ainihin fifiko kashi biyu. Na ba ku ainihin kashi na farko, ban ba da kashi na biyu ba. Kashi na farko shine muka ce at-tafdilul mutlaq, ma'ana fifiko sakakke wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi yayi tun fil azal. Wannan at-tafdilul mutlaq ne. To akwai kuma at-tafdilun nisbiyu, ma'ana fifiko wanda yake tsakanin dukkan abubuwa guda biyu ko dukkan mutane guda biyu. Ba ka samun mutum biyu face ka samu akwai abin da Allah ya fifita wannan akan wannan. Duk mutanen da ka gani a duniya, in dai ka zo ka tsayar da mutane guda biyu, to Allah ya fifita tsakaninsu. Za ka ga tana yiwuwa wannan shi baya ƙarya kwata-kwata, baya saba amana kwata-kwata, kaga fifiko ne. Koya dai za ka samu at-tafdilun nisbiyu tsakanin mutane. Allah ya fifita abin da yake wajena za ka iske baya wajenka, a wajena kuma kawai za ka samu, kai baka da shi. Abin da yake wajenka kuma za ka iske baya wajena ni. Duk yanda na yi han samu kuma ba zan samu ba, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita ka da shi a kaina. Saboda haka sai na haƙura, haka Allah ya ga dama. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen at-tafdilun nisbiyu, fifikon da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a tsakanin mutane, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ku riƙa kishin junayen, kada kai kishi. A me aka ce kai kishi? A abubuwa guda biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la hasada illa fitnataini, babu kishi she cikin abubuwa guda biyu. Rajulun atahu Allahul mala fahuwa yunfiquhu ana al-laili wa ana an-nahar. Ma'ana za ka yi kishin mutumin da Allah ya bashi dukiya ya wadada shi, amma kuma yana ɓadda dukiyan nan domin Allah dare da rana. Kun ga ai ba a ce dukiya kawai ba, ba a ce ka yi kishin mutum don yana da dukiya kawai ba, a'a, sai aka ce ka yi kishinsa don yana da dukiya kuma yana ɓadda dukiyan a hanyar Allah. Kai ma za ka yi kishi, ina ma da a ce kana da dukiya kamar tasa kuma kana ɓadda ita a hanyar Allah kamar yadda yake yi. Kun ga anan kenan ba wai dukiyansa kai kishi ba. Me kai kishi? Kyawawan ayyukan da yake aikatawa da dukiyansa, wannan kai kishi. Sa'annan mutum na biyu kuma, wa rajulun atahu Allahu alquran fa huwa yatluhu ana al-laili wa ana an-nahar. Da mutum kuma wanda Allah ya bashi alqur'ani, ba qur'ani kawai aka ce ba, an bashi alqur'ani ya zama mai aiki da alqur'ani dare da rana, baya fita cikin abin da alqur'ani ya zo da shi. Aka ce za ka yi kishinsa. Kun ga anan ma ba wai za ka yi kishinsa domin Allah ya fifita shi a kanka da ƙur'ani ba, a'a, za ka yi kishinsa ne domin yana aiki da alƙur'anin da ya iya ɗin. Kenan ashe idan mutum yana da dukiya baya ɓadda su a tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, bai kai kishinsa ba. Don mutum yana da alƙur'ani amma baya aiki da alƙur'ani, bai kai kishinsa ba. Kenan za ka yi kishin mutumin kirki. Wannan ne kawai abin da ainihin hadishin yake nufi. To Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗi na daidai, Allah ka yi mana sakayya. Abin da muka yi kuskure kuma Allah ka gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka khayra ad-dunya wal akhirah wa na'udhu bika min anwa'i ash-shururi kulliha. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.